Wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai wanda ya kaddara haɗuwar mu a wannan maraice na Alhamis. Idan ban kuskure ba, 7 ga watan Zulqa'ada a shekara ta 1447 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya daidai da 23 ga watan 4 a shekara ta 2026 miladiya. A wannan makaranta mai albarka wanda aka fi saninta da Khadija University Majiya, wanda na zo wannan taro ne don in wakilci malamina Professor Mansur Ibrahim Sokoto. Allah ya ƙara masa lafiya. Ya sanar da ni satin can da ya wuce muna tare da shi a Kano. Bayan ya bar Kano ya tafi Abuja, ya dawo Kaduna, uzurrurruka suka yi masa yawa, da haka ya sanar da ni cewa zan wakilce shi a wannan taro. Abinda malam ya sanar da ni shine zan yi faɗakarwa akan tasirin abota a rayuwar jami'a. Shine abinda har yanzu nake duba message da malam ya turo min, ma'ana saƙon tafi da gidanka, kuma abin da topic ɗin yake nunawa kenan. Fata na Allah Maɗaukakin sarki ya yi mun jan gora wajen isar da wannan saƙo. Da farko mu sani mu musulmi ne. Yana daga cikin abin da yake yi wa mutum turke kuma yake zame masa ƙashin baya ta nasara, duk inda zai je ya dawo ya rinƙa sanin daga ina yake. Idan baka san ina ka fito ba, baka sanin ina zaka. Idan baka san waye kai ba, to kakan iya shiga rububi a cikin rayuwa ka rasa inda ka dosa. Da haka na farko, a matsayinmu na musulmi sai mun san cewa mu musulmai ne. Me musulunci yake nufi? Musulunci yana nufin miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kaɗaita shi da bauta da kuma yi masa ɗa'a da kuma gujewa sanya masa abokin tarayya. Al-Islam huwa al-istislamu lillahi bit-tauhid wal inqiyadu lahu bit-ta'a wal khulusu min ash-shirk. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana gaya mana wannan identity namu, wanda shine yafi kowane identity a duniya. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Ba wanda yafi kyawun magana sama da wanda yake kira zuwa ga abu Allah kuma yake aiki nagari, sannan yake identifying kansa da cewa shi musulmi ne. Da haka mu gode wa Allah bisa ga wannan ni'ima. Duk abin da za mu yi, ba abin da musulunci bai tanadar mana ba. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cewa ma farratna fil kitabi min shay, ba abin da muka rage bayanin sa wanda ba mu bayyana muku shi ba a cikin littafi. Wa kullu shay'in fassalnahu tafsila, komai mun yi bayanin sa dalla dalla. An tambayi Salmanul Farisi, wani Bayahuda yake tambayarsa, ya ce ku musulmi komai aka taɓa ku sai ku ce annabinku ya koya muku. Sai ce hattal kara'a, har zaman ban ɗaki? Yace wallahi annabinmu ya koya mana har zaman ban ɗaki. Addinin da bai barka ba a toilet ya koya maka yadda zaka rayu. Tare da toilet komun tsadarsa, komun kuɗin da aka kashe a ban ɗaki, larura ce take kai mutum ban ɗaki. Da ya gama zai yi me? Zai fita. Komun tsadar wajen, a sa masa AC, a sa jacuzzi, a sa CCTV, a sa ko me za a kashe wa toilet na kuɗi, in ka ga mutum a toilet larura ce ta kai shi, da kuma ya gama zai me? Zai fita. To idan musulunci har a ɗakin larura bai barka ka yi gaban kanka ba, sai da ya maka tanadi Ga abin da za ka yi, ga abin da ba za ka yi ba, ga ƙafar da za ka shiga toilet da ita, ga ƙafar da za ka fito, ga zikirin da za ka faɗa in za ka shiga, ga zikirin da za ka faɗa in za ka fito. To me tsammaninka a kasuwa? Ko shakka babu kasuwa ta fi toilet muhimmanci. To me tsammaninka a gidan zamantakewa? Rayuwar zamantakewa ta iyali da dangi da ƴan uwa da abokan arziki ta fi zaman toilet muhimmanci. Kana tsammanin sai Allah Maɗaukakin sarki ya barka a nan ka yi gaban kanka? Ba zai yiwu ba. To ballantana uwa uba kuma a masallaci, babu wani tanadi da ba a yi maka ba. To haka a kowane fage na rayuwa, tsakaninka da kanka an gaya maka haƙoƙin kanka, tsakaninka da iyayenka an gaya maka haƙoƙinsu a kanka, su ma an gaya musu haƙoƙinsu a kanka, tsakaninka da ‘yan uwanka, danginka, makusanta, maƙota da kowa da kowa. To da haka dukkanin musulmi ya rinƙa sanin wannan asalin nasa. Abin kunya ne a ce musulmi ya tafi aro gidan wani. Shine musulmi ka samu yana kwaikwayon addinin wasu ko al'adun wasu. Duk mutumin da kake kwaikwayon addininsa ko al'adarsa, ka yadda ne da kanka ko baka faɗa da bakinka ba cewa ya fi ka. Domin duk mutumin da ka sanya shi a gaba ya zama madubinka, ya zama mentor ɗinka, kana kwaikwayonsa, to ka yadda ya fi ka. Musulunci kuma da musulmi sun fi kowa. Da haka su ya kamata a kwaikwaya, ba su za su yi kwaikwayo ba. Abokantaka, musulunci ya ba ta muhimmanci da kulawa sosai saboda tasirinta, saboda yadda aboki yake da tasiri akan abokinsa, saboda yadda kake ɗaukar ɗabi'u daga abokinka, ko ka sani ko baka sani ba. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana faɗar wata kalma, ya ce: "Annasu ka asrabil qata, majbuluna ala tashabbuhi ba'dihim bi ba'd." Mutane yadda kuka san tsuntsun kanari, kun san tsuntsun kanari, tsuntsaye 'yan dangi wanda ba sa tafiya su kaɗai, su a cikin group suke tafiya. Abin da na gaba ya sauran suna ce, to mutane ma kamar haka suke, haka Allah ya yi su. An halicce su akan shashin su suna kwaikwayon shashi, ko sun sani ko ba su sani ba. Baka sani ba, wata rana zaka ji kana faɗar wata magana kuma daga wajen abokinka ka kwaikwaye ta, ko daga wajen ƙawarki kika kwaikwaye ta, ko kina yin wata ɗabi'a ko kana wata ɗabi'a amma daga abokanka ka kwaikwaye ta, ko ka sani ko baka sani ba. To bisa ga wannan ne Allah subhanahu wata'ala ya ba wa abokantaka mahimmanci don mu san da suwa za mu yi, domin kada halayyarsu ta shiga jikinmu ba tare da mun sani ba. Idan mun yi abokantaka da mutanen ƙwarai, idan halayyarsu da ɗabi'arsu ta shiga tamu, ba mu yi asara ba. Amma idan mun yi abokantaka da mutanen banza, in ɗabi'arsu da halayyarsu ta shiga jikinmu ba mu sani ba, to mun cutu, kuma yana da wahala ka iya denawa. Domin kwaikwayo na abu mara kyau yakan shiga jikin mutum cikin sauƙi, amma fitarsa daga jikin
Akan sha wahala, akan sha wahala.
Lokacin da zaka gane baka da lafiya cikin ƙanƙanin lokaci ne, amma kafin ka warke daga rashin lafiya to sai an ɗauki tsawon lokaci. Bari in ja hankulanmu zuwa ga waɗansu kyawawan misalai dangane da tasirin abokantaka a cikin Alƙur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin Annabi Yusuf alaihi salam da abokansa waɗanda suka zauna cikin gidan kurkuku tare da shi. Duk da abokantaka ce ta larura, domin da yawa daga cikin lokuta wata abokantakar larura ke kawo ta. Abinda Bahaushe yake cewa hanya mai haɗin zumuntar dole. Wani in ba daban tafiya ba da kuka haɗu a tasha kuka shiga mota ɗaya, wannan ita ce ƙaddarar da ta rubuta cewa za ka taɓa saninsa a rayuwa, ita ce sababi, ita ce sila. Wani kuma karatu ne, wani kuma sana'a ce, kai wani ma zaman gidan kurkuku ne, wani ma Rashin lafiya ce, jinya a asibiti, ga gadonka ga nasa, daga nan abokantaka za ta kullu. To Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam cikin irin waɗannan larurori na rayuwa, abokantaka ta haɗa shi da waɗansu mutane a zaman gidan kaso. Shine Allah ya ce wa dakhala ma'ahu sijna fatayan. Shi da wasu samari guda biyu suka shiga kurkuku. To amma bari ku ga tasirin mutumin ƙwarai da yadda yake canja rayuwar mutanen banza ta hanyar abota, ko da ku a cikin mafi rintsin hali suka samu kansu. Suna ganin Annabi Yusuf suka san cewa wannan mutumin kirki ne, kuma suna cikin damuwa, sai suka ga to suna tsammanin za su samu waraka a ta sanadiyarsa. Su biyun nan sun yi mafarki, kuma mafarkin nan nasu dukkaninsa mummuna ne, yana da rintsi. Ma'ana ga wanda bai san fassarar mafarki ba, in yi irin wannan mafarkin, mafarkin zai tayar masa da hankali, ba zai taɓa samun natsuwa ba sai ya samu masanin fassarar mafarki ya fassara masa. To shi yasa waɗannan mutanen suna shigowa gidan kurkuku da suka yi arba da Annabi Yusuf, suka ga ɗabi'arsa daban da ta sauran mutane, kamewarsa, halayensa, kawaicinsa, kamalarsa, kamar yadda ke ma ko kai ma farkon zuwanka jami'a ko zuwanki jami'a zaki ga wata ƙawa kina kallanta kin san tafi ki nagarta, tafi ki natsuwa, tafi ki kamewa, ya fi ka natsuwa, ya fi ka kamewa, ya fi ka mai da hankali akan abin da ya zo yi a jami'a. To wannan su ake abokantaka da su tun a ranar farko. Kana zuwa jami'a kaga irin waɗannan, to maza maza je ka maƙalƙale musu, je kiki maƙalƙale musu, je kiki ƙulla alaƙa da ita, domin alaƙar ta za ta yi miki amfani kamar yadda za mu ji. To waɗannan mutanen duk da 'yan kurkuku ne, gidan kaso suka shiga, amma ko a gidan kaso suka ga cewa ga wanda ya kamata mu yi abokantaka da shi. Sai suka zo wajen Annabi Yusuf, qala ahaduhuma inni arani a'siru khamra. Ɗaya daga cikin su ya ce ni na yi mafarki ne na ga gani wai ina nannagen giya, ma'ana ina matse abin da ake matsewa a fitar da ruwan giya, kuma ina yin hakan ne ina zuwa ina bawa sarkin gari, ma'ana ya zama shine kuku ko kuma sabis na sarkin gari wajen bashi abin sha. Tare da kuma ba haka ba ne ba, a rayuwarsa ba haka ba ne, amma a mafarki ya ga cewa wai gashi ya zama kukun gidan shugaban ƙasa. Wa qala al-akhar, ɗayan kuma sai ce da Annabi Yusuf, inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayru min. Ni kuma na ga a cikin mafarki ina tafiya da ƙaton kwano da gurasa a ciki, tsuntsaye suna bi na suna ci, kuma kwanon yana kaina. Sai suka ce nabbi'ina bi ta'wilihi inna naraka minal muhsinin. Ba mu labarin wannan mafarkin namu, mu mun maka kyakkyawan zato, farkon ganinka muka ga alaman nagarta tare da kai. To wannan shine point ɗin. Farkon ganin mutumin kirki zaka iya gane mutumin kirki ne. Farkon ganin mutumin banza zaka iya gane mutumin banza ne. To idan ka ga mutumin kirki, me ya kamata ka yi? Shine kai ƙoƙari ku ƙulla alaƙa. Shine mai zuhudu yake cewa idza kunta fi qaumin fasahib khiyarahum wala tashabil arda fatarda min ar-radi. Idan ka kasance cikin mutane, to maza maza ka gane nagari, je ka ka ƙulla alaƙa da su. Kada ka yadda ka ƙulla alaƙa da mutanen banza, sai ka zama mutumin banza baka sani ba. Wannan kuma ya tabbata cikin hadisin Abu Dawud. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana gaya mana tasirin aboki akan abokinsa da kuma irin yadda ya kamata mu zaɓi abokai ko ƙawaye. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce la tusahib illa mu'mina wala ya'kul ta'amaka illa taqi. Kar kai abokantaka sai da mumini, kar ka sake ku zo kuna cin abinci da mutumin da ba mai tsoron Allah ba. Domin yana daga cikin abin da abokantaka take haifarwa, za ku zo kuna cin abinci da mutum. Idan mutumin kirki ne ya ci abincinka, ka samu lada, domin wannan abincin idan ya narke a jikinsa zai je ya aikin alheri, sai ka samu ladan wannan. Amma idan mutumin banza ne ya ci abincinka ya ƙoshi, to zai je ya aikin zunubi. Kuma wannan aikin zunubin da ya yi, matuƙar ka san mutumin banza ne ka bashi abinci ya ci, to sai ka samu mai alhaki na wannan abin da kai. Ina fata an gane.
To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa a wani hadisi ya ce almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Duk ɗan adam halinsa ɗaya da abokinsa ne. Da haka ɗan lalle kowa daga cikin ku ya san da wa zai yi abota. Shi yasa Laraba suke cewa anil mar'i la tas'al wasal an qarinihi wa kullu qarinin bil muqarini yaqtadi. Idan kana so ka san halin mutum, kar ka tafi directly wajen tambayar waye shi. In kina so ki san wace ce wance, kar ki tafi directly wajen tambayar waye wace ce wance. Tambayi su waye ƙawayenta, su waye abokansa. Abokai su suke gaya maka waye abokinsu. Shi yasa Bahaushe ma yana da karin magana da ya ce zama da maɗaukin kanwa yana kawo farin kai, kuma ya ce abokin ɓarawo ɓarawo ne. Bayan an yi hijira daga Makka an koma Madina, akwai wata mata a Makka mai barkwanci ce, mai raha ce, in dai tana waje sai an san tana nan, ta tsokani wancan, ta zolayi wancan, ta yi raha da wancan. Amma matar bata taɓa zuwa Madina ba, 'yar Makka ce. Amma ranar da ta yi hijira daga Makka ta dawo Madina, tana shigowa garin Madina ta samu wata mai hali irin nata. Kwana biyu uku da aka gansu, sai aka ga suna hira da raha da sakewa, kai ka ce sun yi shekara 100 da sanin juna. Sai abin yayi ta ba wa mutane mamaki. Kina baƙuwa 'yar gudun hijira, kwana biyu da zuwa gari ki saba da 'yan gari kamar haka. Sai aka zo aka gaya wa Nana Aisha, aka ce kin ga wance ta zo gari baƙuwa, amma ga ta can har ta tara tawagar 'yan hira, ana hira da ita kamar 'yar gari, kai har ta fi wasu 'yan garin ma sakewa. Sai Nana Aisha ta ce sadaka Rasulullah, manzo Allah yayi gaskiya, daman ya gaya mana al arwahu junudun mujannada, fama ta'arafa minha talaf wama tanakara minha talaf. Haka ɗabi'u suke. Duk mutumin da halinka ya zo ɗaya da shi, da kun haɗu sai ku saba. Duk mutumin da halinka bai zo ɗaya da shi ba, in za a ɗaure ku a cikin kuratan dukai da shi ko shekara 1000 za ku yi, ba za ku saba ba. Shi yasa haka kawai a cikin mutane sai ka ji wani bai maka ba, bai taɓa maka laifi ba, ba ku taɓa wata mu'amala ba, halin da Allah ya maka ne da nasa ba ɗaya ba ne ba. Wani kuma sai ka ga kana son sa, yana ba wani abu da ya taɓa maka na kai, wani ma yana saba ma, amma duk da haka kana son sa saboda Allah ya kulla tsakaninku ta fuskar halayya da halitta. To da haka dai su waɗancan mutane da suka shiga kurkuku tare da Annabi Yusuf, ku lura da kyau, duk da cewa gidan kurkuku aka haɗu, amma suna shiga gidan kurkuku farkon abin da suka fara yi zaɓen aboki. Kuma wane quality suka lura da shi wajen zaɓen aboki? Nagarta. Suka ce inna naraka minal muhsinin, abin da yasa muka taho wajenka don mu nemi shawarwarinka, don ka fassara mana mafarkin da muka yi wanda ya samu cikin damuwa, kyautata maka zato da muka yi, muna ganin kai mutumin kirki ne. To sai ku ga nagartar ta bayyana. Annabi Yusuf bai tafi kai tsaye wajen ba su amsar fassarar mafarkinsu ba, ai kaza, ai kaza, ai kaza, a'a. Shi duk aboki na gari, farko idan ka haɗu da shi, abin da yake fara dubawa tattare da kai, ina ne kurakuranka, yayi ƙoƙari ya ga ya gyara maka ta hanyar hikimomin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi. To da haka Annabi Yusuf yana ganin su da suka kawo kansu, sai ce ya sahibai sijini a arbabun mutafarriquna khairun amillahu alwahidul qahhar. Yace ya ku abokaina na kurkuku, shin iyayen giji da yawa da ake bautawa a gari su suka fi dacewa da a ci gaba da bautawa, ko ku Allah ɗaya ɗaya mai rinjaye? A madadin ya fara ba su fassarar mafarkinsu, kai kaza zai same ka, kai kuma kaza zai same ka, wannan ba shine matsalar su ba. Idan kai aboki a jami'a, duk wani abu da zai koya maka, duk wani abu da zaka koya a tare da shi, bai kai ya ɗora ka akan hanyar karatu ba wacce dan ita ka zo jami'a. Duk wani abu da zaka koya a wajen aboki ɗan jami'a, mafi alherin abin da zaka koya a wajensa bayan nagartar addini, sai himma da ƙwazo wajen neman ilimi. Domin ita jami'a wajen mecece? Wajen karatu ce. Don haka dukkanin wanda yake da aboki a jami'a ya duba ya gani, duk wacce take da ƙawa a jami'a ta duba ta gani, shin ƙawa wance koya min style ɗin sa kaya take yi?
Ko shafa hoda, ko jambaki, ko jagira, ko riƙe babban waya. Abokina wane me yake koya min? Shin yana koya min karatu ne, ko yana koya min kula 'yan mata ne, ko yana koya min sa riga ne na binnanci, ko me? Duk abin da zaka koya koma bayan wannan ne, domin shine ya haɗa ku. Zaka iya koyan komai da kake buƙata a wajen jami'a, amma karatu ne sai a ina? Sai a jami'a. Shi yasa sai ka taho jami'a don neman karatu. Wannan ya zama duk wanda zai yi abokantaka ko duk wacce za ta yi ƙawance da ƙawa a jami'a, to ya zama ƙawancen nan nasu bayan tsoron Allah magana ce ta karatu. Aboki yana da tasiri wajen ya sanya ka ka yi abin da kake kasa a gabanka. Shi yasa masu hikima, malaman tarbiyya suna koyar da duk abin da mutum ya sa a gaba, to ya zama abokansa masu wannan abin ne. Idan kai ɗalibi ne kana karatu, sai ya zama abokanka 'yan kasuwa ne, to za ka samu matsala. Saboda idan kuka zo kuna hira, su hirar kasuwanci za su yi maka, kai kuma za ka sako hirar karatu, to sai ka ga hirar taku ba ta matching, ba ta daidai. To haka nan idan kina da ƙawa a jami'a, ya zama babban abin idan zaki ƙawance kai a matsayinki na 'yar jami'a, ya zama babban abin da zaki lura da shi na kwalitin ƙawarki, ya zama ɗaliba ce kuma mai ƙwazo, mai mai da hankali akan karatu. Amma matuƙar ke kina jami'a, ƙila ƙawarki ita bata zo jami'a ba, ko ita ba 'yar jami'a ba ce, ko ita ta yi jami'ar ta gama, ko 'yar jami'a ce amma irin wacce turo ta aka yi da ƙarfin tsiya, ba ra'ayinta ba ne karatun, to za ta baki wahala ƙwarai da gaske. Da haka yana daga cikin abin da za mu lura da shi ga abokan da za su zama abokanmu a rayuwarmu ta karatu, lallai su zama su ma ɗalibai ne masu karatu ne. To sannan ƙoƙarin abin da za mu yi na farko na tasiri akan abokanmu shine mu ga mun gina su akan kyakkyawar tarbiyya. Saboda me? Saboda ta amfane su, mu ma ta amfane mu. Ta amfane su ta fuskar rayuwarsu ta kyau. Ta amfane mu ta fuskar mu samu lada na wani ya shiryu ta sanadiyar mu. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mutum ɗaya ya shiryu ta sanadiyar ka ya fi Allah ya tara maka dukkanin dukiyar duniya. Kuma ko ba daɗe ko ba jima, bayan kun gama jami'a, duk abin da ka koya wa abokanka ko kuka yi tare da su, ko kika koya wa ƙawayenki ko kuka yi tare da su, sai kun zo kuna tuna shi bayan rayuwar jami'a ta wuce. Wani zaka ji yana kaico, a jami'a ne wane ya koya min shan taba, tun daga nan na koya. To duk lokacin da zaka tuna wannan wanan da wannan mummunar ɗabi'ar da ya koya maka, wallahi summa tallahi sai ka yi alawadai da shi, ko baka faɗa bilisanil hali ba sai ka faɗa bilisanil maqali ba sai ka faɗa bilisanil hal. Ma'ana ko baka ce kai wane ku Allah ya tsine masa ba, shi ya koya min mummunar ɗabi'a ta kaza a jami'a, to halinka da yanayinka sai ka ji wani takaici game da sanin wannan da kai a rayuwa. Ballantana ƙolin ƙoli a je lahira. Allah ya gaya mana irin tsinewar da aboki zai wa abokinsa a ranar lahira, in dai abokin ya zama sanadiyar lalacewar aboki. Shine Allah ya ce wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhiz fulanan khalila laqad adallani an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khazula. Allah ya ce akwai ranar da mutum zai ciji ɗan yatsa ya ce ina ma dai na riƙi tafarkin annabi ya zama shine tafarki na, ina ma dai a ce a rayuwar jami'a na yi ƙoƙari na gina ayyuka na alkhairi. Kuma kamar yadda kuka sani, shekarun da ake zuwa jami'a da su, su ne shekarun riba ko asara a rayuwa. Shekarun riba ko asara a rayuwa. Duk mutumin da kaga ya zama wani, to waɗannan shekarun ya yi amfani da su wajen aikin alkhairi. Duk mutumin da kaga ya lalace a rayuwarsa, to waɗannan shekarun ne bai yi amfani da su ba ta hanyar alheri, ya yi amfani da su ta wasu miyagun hanyoyi. To sannan kamar yadda kuka sani, a cikin jami'a akwai ƙalubale da yawa. Akwai mutane masu mabambantan halaye, mabambantan ɗabi'u.
Kai, a cikin jami'a akwai mutanen da turo su ake don su lalata tarbiyyar 'yan jami'a. Saboda shi ɗan jami'a shine uban al'ummar gobe. In mace ce a jami'a, ita ce uwar al'ummar gobe. Ke ce za ki fita, in an dace ki zama uwa, ki zama kwamishiniya, ki zama malaman makaranta, ki zama likitiya, ki zama dukkanin wani abin da ake buƙata na ki wakilci iyaye mata. Da haka duk waɗanda suke so su rusa al'umma, target ɗinsu shine yaya za mu gurɓata tunani da halayen 'yan jami'a. Kamar yadda duk mutumin da yake so kuma ya gina al'umma, tunaninsa shine ya zai kawo ci gaba da gyaruwar lamari cikin 'yan jami'a domin al'umma ta samu makoma mai kyau. Daga 'yan jami'a ake samun shugabannin ƙasa, daga 'yan jami'a ake samun gwamnoni, daga 'yan jami'a ake samun sanatoci, kwamishinoni, 'yan majalisar wakilai na tarayya da kuma na jiha. Da haka rayuwar jami'a tana da matuƙar muhimmanci da kuma tasirin abokai a cikinta. Da haka Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya yi ƙoƙari ya yi tasiri a cikin abokansa don ya canja musu rayuwa mummuna zuwa rayuwa mai kyau a gidan kurkuku. Da haka ya faɗa su da wa'azi, ya ja hankalinsu, ya gaya musu cewa bautar Allah shi kaɗai ita ce tafi cancanta, ba addinin gargajiya ba, ba dukkanin wani abu da yake saɓan Allah subhanahu wata'ala ko shirka ba. Kuma ya gaya musu cewa inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billah wa hum bil akhirati hum kafirun, wattaba'tu millata aba'i Ibrahima wa Ishaq wa Yaquba, ma kana lana an nushrika billahi min shay, dhalika min fadlillahi alaina wa 'ala an-nas walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. To sannan sai ya dawo zuwa ga topic ɗin da suka tambaye shi akai. Ya sahibai sijini amma ahadukuma fayasqi rabbahu khamra. Yace ku abokaina na kurkuku, abin da mafarkin ku yake nuna, ɗaya daga cikin ku zai fita daga gidan kurkuku kuma zai je ya zama babban mutum a ƙasa, zai zama cikin 'yan kabinet na shugaban ƙasa, zai yi aiki a fadar shugaban ƙasa, zai zama mai bawa shugaban ƙasa abincin da shugaban ƙasa zai ci, wanda wannan babban matsayi ne. Kamar yadda a cikin kunnan kuna jami'a a yau kuna raina kanku, amma ko shakka babu muna kyautatawa Allah zato a cikin ku za a samu manyan mutane, a cikin ku za a samu wanda za su riƙe madafan iko, a cikin ku za a samu shugabanni, a cikin ku za a samu manyan malamai, a cikin ku za a samu manya-manyan injiniyoyi, a cikin ku za a samu manya-manyan sanatoci da sauransu. To ku rinƙa riƙe wannan a zuciyarku cikin duk wannan abin da na faɗa, insha Allahu na san za a samu da yawa. To amma kun shirya ku zama hakan? Yanzu ne za ku shirya ku zama hakan. Lokacin da ake cewa a cikinku akwai wanda zai zama shugaban ƙasa, ka ji cewa kai ne with confidence, da ƙarfin gwiwa, amma kuma ba fa kawai ka ji cewa hakan ba, sai kuma ka yi me? Aiki. Wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. A lokacin da ake cewa a cikin ku za a samu kwamishiniyar lafiya, ko ma ministan lafiya, ko ministar ilimi, ko ma kaza, ko ma kaza, ko first lady, kila matar shugaban ƙasa nan gaba, ki ji cewa ke ce. To amma ba kawai ki ji cewa ke ɗin ba ce, wani aiki kika yi don ki zama haka? Wani tanadi kika yi wa haka? Wallahi matuƙar zaki bi ƙawaye ƴan ahole, ƴan sharholiya, waɗanda a yanzu ba abin da ya dame su sai kwalliya da kallon madubi da sa jagira da jambaki da eyeshadow, ba za ki kai wannan ba. Ba ca ne waɗannan abubuwan ba su da amfani ba, musamman gare ku ‘'ya'ya mata, amma kowane abu da lokacinsa. Akwai wani mahaukaci mai azanci da aka yi, mai hikima. Idan ana tsananin zafi sai ya kunno wuta a kasko, sai ya zo tsakiyar titi yana jin ɗumi. In aka ce wani me yake faruwa haka, sai ya ce lokacin abu a yi shi. In ana tsananin sanyi haka zai ɗauko ruwa a bokiti ya ta sheƙa wa kansa. In an ce ya haka, ya ce lokacin abu a yi shi. To wannan duk da kuna ganin sa mahaukaci, amma karatu yake ba wa har masu hankali.
In dai lokacin abu baka tsaya ka yi shi ba, to zaka zo lokacin da kake cizon ɗan yatsa, wallahi kuma damar ta riga ta wuce, ba za ta dawo ba. Wannan zaman da kuke gani na jami'a, kuna ganin kamar ba za ku daina shi ba, kuna ganin kamar da wahala, amma wallahi wata rana sai kun gwammace ina ma ku dawo matasa da shekarun nan irin naku, ku dawo ku yi rayuwar jami'ar ko ƙanzo ake ci. Yanzu ni wallahi ina fatan inda a ce zan koma rayuwar jami'a yadda nake zaune a lokacin da jin daɗi da cikakken ‘yanci, ba wanda ya takura min lokacin da nake jami'a. In zauna in yi karatu na lokacin da nake so, in tashi lokacin da nake so. Ina fa duk da a lokacin ƙanzo nake ci, a lokacin ina rayuwa da kaya kala biyu, ina tuna irin wannan lokacin. Akwai abokaina wasu daktoci ne, profesoci, in mun haɗu akwai sunan da suke gaya min, ba zan gaya muku ba. Amma ina fatan ina ma da rayuwar za ta dawo yanzu, amma ba za ta dawo ba. Kaico, wallahi da mun san idan muka wuce wannan lokacin za mu yi nadamar mu dawo, da abin da muka yi ya fi na wancan lokacin. To da haka ina gaya muku ne dan duk lokacin da ɗalibi yake cikin rayuwar karatu, lallai rayuwar karatu tana da ƙalubale. Ko ɗan shugaban ƙasa ne kai ka shigo karatu, sai ka gamu da ƙalubale, sai ka gamu da takura, sai ka gamu da damuwa, sai ka ji an matsa maka, sai ka nemi wani abin a lokacin da kake so ka samu ba ka samu ba, sai ka ga abin da ka fi ƙarfinsa a wani lokaci dole ya fi ƙarfinka. Jarabawa ce, haka tsarin karatu yake. To amma idan ka yi haƙuri, ka jure, ka yi abin da ya dace, to duk wahalar da za ka sha a wajen neman ilimi riba ce. Ka yi abokan arziki wanda za su taimaka maka wajen ƙwazo da himma. Ka rinƙa abokantaka da waɗanda suka fi ka. Kada ka rinƙa abokantaka da waɗanda suka gaza ka, domin za su sa himmarka ta yi ƙasa. Idan kana ɗaukan first class a aji, to ka samu waɗanda suke zuwan maka na biyu da na uku su zama su ne ‘yan group ɗinka. Amma idan ka samu waɗanda suke ɗaukan pass, kana first class, to ina tsoron kai ma za ka dawo da ƙyar za ka sha, ƙila da second class, ka dawo ba yabo ba fallasa. To da haka wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu mai da hankali mu amfana da shi a wannan lokaci. To sannan a jami'a akan samu group group don a samu gogayya, club club, club ɗin al'adu, club ɗin yare, club ɗin menene, sport, club ɗin ƙila ma har da addini da sauransu. To ko a irin waɗannan clubs ɗin, lallai ka yi abokantaka da mutanen ƙwarai, ka shiga club ɗin alheri, kar ka shiga club ɗin sharri, domin kar ka ajiye wa kanka mummunan tarihi. Ki shiga club ɗin alheri, kar ki shiga club ɗin sharri, dan kar ki ajiye wa kanki mummunan tarihi. Idan kuka wuce rayuwar jami'a, za ku zo ku zama wasu abu a gaba, kuma mafi yawanci abubuwan da kuka zaɓa ɗin nan ko kuka mai da hankali a kai wajen yin su a cikin jami'a, su ne suke bin ku har waje. Kaɗan ne waɗanda za ka ga suna saɓa haka. Idan mutum ya kasance a cikin kulob ɗin mutanen arziki, mu ɗauka kulob na addini ko kuma na al'ada amma mai kyau, to za ka ga wannan abin zai masa tasiri har baya a rayuwarsa. Zai samu gogewa, zai samu experience, kuma zai ci gaba da yaɗa wannan alherin a cikin al'umma. Kamar yadda kuma in akasin haka ne, to idan an fita sai kaga mutum ya ɗore akan wannan hanya, ko kuma alal aƙal bai dai dawo kan turba wacce take mai kyau ba. Da haka ba wai nishaɗi ne kaɗai abin da zai fi ɗaukar ka ba, bayan nishaɗi yin abu na gari da kuma ƙoƙarin kawo ci gaba da canji da sauyi a cikin al'umma na ayyukan alkhairi. To da haka ƴan uwa masu albarka, a cikin wannan abokantaka ta Annabi Yusuf da waɗannan abokai nasa na gidan kurkuku, mun ga irin haka. Ɗaya daga cikin ƴan kurkukun da ya fita sai ya zama wani babba, ya zama wani hamshaki. Ɗaya kuma da ya fita sai ya zama rayuwarsa ba ta yi kyau ba.
Abin da wannan yake nunawa,
Abokai ana samun wanda zai zama mutumin kirki, akwai wanda zai zama mutumin banza. Kuma abokantaka ta jami'a da ƙawance na jami'a shine abin da yake ɗorewa har ƙarshen rayuwar mutum. Zai wahala in ka bar jami'a kuma a ce abokan da kuka yi rayuwa da su har abada ka rabu da su dukkansu. A'a, tabbas akan rabu da wasu da yawa, amma dai da wuya a ce mutum ya ƙare rayuwarsa abokansa na jami'a baya ci gaba da zumunci da wani daga ciki. Wani babban mutum a ƙasar nan, wata rana na ziyarce shi, sai yake gabatar min da wani abokinsa. Sai ce, "Malam, kaga wannan abokin na yau shekarar mu 50 da kaza," ina jin wajen 57 ya ce. Ya ce tun daga jami'a muka haɗu da shi. Shi ɗan wata jiha ne, ni ɗan wata jiha ne, kuma jihohin masu nisa. Ya ce to amma ranar farko da aka kai mu jami'a, da muka shiga jami'a, da aka zo yi mana orientation, to sai aka ce kowa ya tashi ya gabatar da kansa. Ya ce a wannan wajen yana faɗar kansa sai na ji ya faɗi wani abu wanda nake so. Ƙabilanci ne ya tasiri. Sai ce sai ya faɗi ƙabilarsa, na faɗi ƙabilata, sai na ji ƙabilun mu ɗaya. Ya ce to tun daga nan sai muka haɗu muka kulla, muka gama rayuwar jami'a, muka fito, na dawo jihar mu, shi a jihar su bai samu aiki ba, na jawo shi jihar mu ya samu aiki. Ya ce to kaga ƙarshe yanzu gashi mun tsufa tukub don mun gama aikin gwamnati, amma har yanzu muna tare da juna. Da yawan abokanka na jami'a wasu suna zamowa silar arzikinka. Wani ta sanadiyyarsa za ka samu aiki ne bayan kun gama jami'a. Wani ɗan masu kuɗi ne, wani ɗan manyan mutane ne, wani yana da alfarma. Wannan abokantakar ta jami'a za ta sa wani ya ci arzikin wani, wani amfana da wani a tsakanin. Shi ya sa kar ka yadda a jami'a ka zama kana da wani abokin gaba. Ba zai yi a ce kowa abokinka ba ne, kowa kana shiri da shi. To amma ko ba ka shiri da wani, kar ku yi gaba da shi, don baka san inda za ku haɗu ba a rayuwa. Ko ba ka shiri da wance, kar ki yi gaba da ita, don baki san ina ba za ku haɗu a rayuwa. To da haka Annabi Yusuf da ya haɗu da waɗannan mutanen, tare da ɗaya daga cikinsu mafarkinsa ya nuna zai zama babban mutum, ɗaya daga cikinsu mafarkinsa ya nuna ba mutumin arziki ba ne. Kamar yanzu kai da ba a yi maka wahayi ko ke da ba a yi miki wahayi ne, za ki iya gane me wane zai zama a nan gaba ta hanyar tsammani da hasashe. Domin Bahaushe ya ce ma kyakkyawar juma'a daga Larabawa ake fara gane ta. Duk mutumin da kaga yana shirme, yana shashanci a rayuwar juma'a, kai a rayuwar jami'a, kai ka san ba zai zama wani abun arziki ba, sai dai wani ikon Allah. Duk wacce kika ga ita ba karatun ne a gabanta ba, ta dogara da za ta saci amsa, ko za a ba ta sata amsa, ko za ta bi ta wasu hanyoyi ta samu jarabawa, kin san ba za ta tsina wani abu a rayuwa ba. To amma duk da haka ba faɗa zaki da ita ba, ba faɗa za ka yi da shi ba. Ƙoƙarin nasiha da gyarawa shine naka. In bai gyara ba, ka zura masa ido, kayi naka. Zai zo ranar da zai zo gabanka ko gabanki, ta zo gabanki tana cewa ina ma a ce na ɗau shawarar da kike bani lokacin da muke jami'a, da ba haka rayuwa za ta kasance ba. Da haka Annabi Yusuf alaihi salam, duk da wahayi ake masa, waɗannan mutanen abokansa guda biyu sun yi mafarki, ɗaya mafarkinsa ya nuna zai zama wani abu, ɗaya mafarkinsa ya nuna ba zai zama wani abu ba, amma ba su rabu hannun dutse hannun riga ba. Da haka ya gaya masa ya ce kai za ka zama wani abu, kai kuma kashe ka za a yi. Wa amma al-akharu fa yuslabu fa ta'kulu at-tayru min ra'sihi. Ɗayan za a kashe shi ne, hukuncin kisa za a yanke masa. Shi fitarsa daga kurkuku ba mai kyau ba ce. Bayan an kashe shi ma za a bar gawarsa a yashi a watse, mutuwar wulaƙanci zai yi har gawarsa ta riɓe, har tsuntsaye su zo suna cin namansa. Sai ce qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan. Kuma wannan magana da kuka faɗa na mafarkin da kowa ya daga cikin ku, ni kuma na fassara muku, alƙalami fa ya riga ya bushe, Allah ya riga ya rubuta haka, ba za a canja ba. To a ƙarshe suka fita bayan shekaru aru aru. Wa labisa fi sijni biɗa sinin. Bayan wannan abokan sun bar kurkuku, sai da Annabi Yusuf ya daɗe a kurkukun shi bai fita ba. To bari ku ga yadda aboki yake cin albarkacin abokinsa in an yi zaman arziki. Annabi Yusuf an kai shi gidan kurkuku ne ba da laifi ba. A jiya aka kai shi, da haka babu zaton akwai ranar ma da za a kira fayil ɗinsa ko ta yi masa shari'a. Kawai an aje shi ne. To shi wannan abokin nasa da ya fita Wanda ya zama babba har ya zama a gidan sarki yana aikin bawa sarki abinci. Wata rana kawai shugaban ƙasa yana zaune da 'yan fadarsa ana mitin, shi yana raba musu abinci, sai yake jin abubuwan da ake tattaunawa a mitin din. Shugaban ƙasa ya yi wani mafarki, shi ma mafarkin ya tayar masa da hankali, ya sa an taro masa malaman gari yana tambayar su. Ya ce, na yi mafarki, na ga kaza, na ga kaza, hankali na ya tashi. Ku malamai na, ku fassara mun me wannan mafarkin yake nufi. Ƙalu, sai malaman fada suka ce da shugaban ƙasa, adghasu ahlam, wannan mafarkin naka shiriri ta ne, ranka ya daɗe. Wa ma nahnu bi ta'wilil ahlami bi alimi, mu kuma ba mu iya fassara mafarkin shiriri ta ba. To ga ranar da aboki zai wa abokinsa rana, abokin da aka zauna lafiya, aka yi rayuwa ta alkhairi, kai ko da a gidan kurkuku ne kuwa. To shine sai Allah ya ce, wa qala allazina ja minhuma waddakara ba'da ummatin ana unabbi'ukum bi ta'wilihi fa arsilun. Sai ya ce, to ranka ya daɗe, ni kuwa zan zo maka da fassarar wannan mafarkin naka da gaske. Allah ya ce ya tuno da zaman da suka yi da Yusuf tsawon shekaru, shekaru aru aru. Sai ce, amma kawai inda za a tura ni in je in zo da fassarar mafarkin, a yi min izini a ɗauke ni a motar gidan gwamnati da pass daga fadar shugaban ƙasa a kai ni gidan kurkuku. Da haka aka ce an yi izini, aka ɗauke shi aka kawo shi kurkuku wajen Annabi Yusuf. Da haka ya zo ya ce da Annabi Yusuf, ga abin da yake faruwa, sarki ya turo ni in tambaye ka mafarki kaza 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 da sauransu. Ga lokacin abin da ya faru ya faru, na tsallake mana abubuwa da yawa domin ba su ne points mu ba. Dan Annabi Yusuf lokacin da za a cire wancan ɗan kurkukun a farkon al'amari, sai da ya ce masa, in ka je wajen shugaban ƙasa ka tuna masa fa akwai wani wanda aka kawo shi a jiya gidan kurkukun nan dan zalunci. To Allah madaukakin sarki, kamar yadda malaman tafsiri suka faɗa, yana so ya ladabtar da Annabi Yusuf. In ka shiga halin kunci, ko kana da wata alfarma ko kana da wani gata, to ka sani gatan ka shine Allah. Ba wata alfarma da take iya wa ɗan adam wata tsiya sai Allah madaukakin sarki. Wanda wannan ma tarbiyya ce, ko da a ce kai ɗan jami'a ne ko ke ƴar jami'a ce, ƴar masu kuɗi ce ko ɗan masu kuɗi ne kai ko ɗan gwamna ne aka kawo ka nan, ka ɗauka cewa kai ba ɗan kowa ba ne. Wannan zai taimaka maka ka gina rayuwarka. Yana daga cikin abin da yake cutar mutum in zai fake da alfarman wani ko alfarman iyayensa. Shi yasa suke cewa laisal fata mai yaqulu kana abi, innal fata mai yaqulu ha ana za. Idan kana so ka zama wani a rayuwa, to kar ka taɓa fakewa da babanka. Ai ni babana wane ne. Duk mutumin da ya fara cewa ni babana wane ne ko ni ƴar wane ce, to ba inda zai je a rayuwa. Amma rinka ƙoƙarin kai ma ka gina kanka ta hanyar yin abin da iyayenka suka yi na ƙoƙarin rayuwa har su ma suka zama abin da suka zama. Shi yasa wani mai hikima zance ce, bi jiddi la bi jaddi kullu majdi, wa hal jaddun bila jiddin bi munjidi. Yace duk abin da kuka ga na kai na matsayi a rayuwa, ƙoƙari na ne, ba fakewa da cewa kakana wani ba ne. Yoma cewa kai jikan wani ne ko dan wani ne yana tsina na wani abu ne a rayuwa in baka yi ƙoƙari ba? Baya tsinanawa. To wannan ma yana daga cikin darasin da Allah subhanahu wataala ya aje mana a kisar Annabi Yusuf. Annabi Yusuf yanzu ya samu wani dan masu kuɗi ko wani aboki mai alfarma, don haka yana so ya yi masa alfarma. Sai ya ce, idan ka je wajen shugaban ƙasa ka ce masa kaza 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 kaza. To shine sai Allah madaukakin sarki ya ladabtar da shi, sai ya sa shi wannan mutumin tun da ya fita daga kurkukun sai ya manta da Annabi Yusuf, kwata bai sake tuna shi ba. Kamar yadda ke ma ko kai ma watan wata rana za ka haɗu da abokinka a jami'a wanda kila ba abin da yake raba ku da shi sai bacci, ba abin da yake raba ku da ita sai bacci, amma wata rana sai kin mata dogon tarihi kafin ta tuno ki. Ni ke wannan wancan nan ba wacce muke haɗuwa a wajen kaza ɗin nan, da ƙyar sannan za ta tuno ki. To idan ka gamu da haka, kar ka zargi abokinka ko kar ki zargi ƙawarki. Ɗabi'ar ɗan adam haka take. Ɗan adam yana da ɗabi'a ta mantuwa, yana iya manta irin wannan rayuwar, musamman idan ya samu rayuwa ta jin daɗi a nan gaba. To amma tare da haka ka riƙe alƙawari a lokacin da ka ga abokinka wanda kuka yi wata rayuwa da shi yana buƙatar taimako, kai Allah ya ɗaga ka ka zama wani, shi kuma Allah Maɗaukakin sarki bai mai da shi wani kamar ka ba.
Kuma abin da zai ba ku mamaki, yanzu a jami'a akwai waɗanda su suke zuwa na farko-farko a wajen karatu, kowa ma ya yarda sun iya, amma wannan kuma ba dole ba ne ya zama sun zama fitattu a rayuwa a gaba. By experience, ta hanyar yau da gobe, wallahi mafi yawa, ku yi haƙuri, ba so nake in kashe muku gwiwa ba, amma sau da dama wanda za ka ga yana best student a makaranta ba kasafai suka fi samun manya-manyan matsayi ba kuma a rayuwa. Wannan shi ne magana ta gaskiya. Amma ban ce haka ba ne a kowa, amma a mafi yawancin lokaci haka. Wato wata hikima ta Allah, shi Allah subhanahu wa ta'ala raba falala yake yi. Sau da dama ɗalibi idan ya ga kwakwalwarsa tana ja, ya ga yana samun babban matsayi da sakamako a jarabawa, to wani lokaci raina mutane tana shiga zuciyarsa. Wani ma sai ya rinka ganin malaman da suke koya masa ma yanzu karansa ya kai tsaiko, zai ja da su. To a wani lokaci idan Allah subhanahu wataala yana so ya ladabtar da kai kuma ladabtarwa ta rayuwa, to su waɗanda suka haƙura da matsayi na ƙasa, sai Allah maɗaukakin sarki ya musanya musu, sai ya ɗaga su. Kai kuma da ka yi tinƙaho, kai alfahari da lokacin da kake ganin ƙwaƙwalwarka tana ja, to sai kuma Allah subhanahu wata'ala ya ladabtar da kai. To amma dai duk da haka, point da nake so in kai mana gare shi a ƙarshe, wanda shine abin da wannan mutum ya yi wa Annabi Yusuf, shine riƙe alƙawari. Ku zama masu riƙe wa junanku alƙawari. Kada dan ka fita ka zama wani, ƙila lokacin da kake jami'a kai ba ɗan kowa ba ne, abinci ma shi yake sai maka, shi yake taimaka maka, in an zo lokacin jarabawa shi yake zaunawa ya maka karatu har ka fahimta. Yanzu ka zo ka zama wani abu, shi bai zama kowa ba, ka wulaƙanta shi. Wannan baya daga cikin alkawari. Allah madaukakin sarki yana son mai alkawari. Da haka idan Allah madaukakin sarki ya sa ka bar jami'a ko kika bar jami'a, kika samu wani matsayi ko ka samu wani matsayi, to kada ka manta da abokanka wanda aka yi rayuwar jami'a da su. Yana daga cikin abubuwa da suka zo na zamani wanda suna da kyau, masu kyau, shine yin Old Student Association a jami'o'i, class by class. Ɗan class ɗin 2025, 2026, 2023, za ku ga kowanne suna da class ɗinsu, kuma akan yi tarurruka na zumunci lokaci bayan lokaci. To irin waɗannan abubuwa, matuƙar muka riƙe su a rayuwa, za su yi mana amfani. Lallai abin da zan rufe mana da shi na ƙarshe, duk da jami'ar ku jami'a ce wacce ba wai ta addini ba kai tsaye, tare da cewa ku ɗin musulmai ne, ba ma ku mai da hankali wajen ku yi karatun addini a irin nan, musamman abin da ya shafi hadda Alƙur'ani ga waɗanda suka zo jami'a ba su haddace Ƙur'ani ba. Yana daga cikin abin da ake morar jami'a da shi shine haddace Alƙur'ani mai girma, domin ɗan jami'a yana da lokaci mai yawa, extra time, wanda zai yi karatun Ƙur'ani a cikinsa. Zai samu abokan da za su rinƙa yin karatun Ƙur'ani. Yanzu idan ka fita ka koma gidanku ko unguwarku, ka yi girma da ka je makarantar Islamiyya, ka yi girma ka je makarantar allo. Amma a nan jami'a Allah zai haɗa ka da wani mahaddacin Alƙur'ani, ya iya karatun Ƙur'ani, kila kai ko Fatiha arziki ba ka iya ba, ko Fatiha kirki ta sallah ba ki iya ba. To ki yi ƙoƙari a yanzu ki koya, ta koya miki, a koya maka, domin abokinka ne. Aboki yana iya koya wa abokinsa karatu, kuma abokin ya koya cikin sauƙi babu damuwa, sama ma da yadda malami zai koya maka. An fi koyar ilimi a wajen aboki ko kawa sama da a wajen wa malami. Wani malamin kana jin nauyin kai masa tambaya, wani malamin ya nemi maka dodo kana tsoronsa, wani malamin in ka kure shi da tambaya sai ya ji haushi, wani malamin ma bai da lokacin da zai sake har kai masa kowace tambayar yana amsa maka. Amma abokinka cikin raha, cikin wasa, za ka yi masa tambaya ya amsa ma, kila ma har ku jayayya da shi akan wani abu ya daɗa fahimtar da kai. To da haka ina ba ku shawara akan irin wannan, lallai ku yi ƙoƙari, musamman abin da ya shafi addini, musamman abin da ya shafi karatun Alƙur'ani.
Saboda wannan ita ce kusan gaba ta kusa da ta ƙarshe ta a wannan yanayi. Yana da wahala idan mace ta wuce jami'a ko ta shiga makarantar matan aure da kanta kaga ta ɗore. Baya yiwa. Wasu ɗawainiyar rayuwa tana da zuwa su danne, ɗawainiyar iyali, ɗawainiyar biki, ɗawainiyar suna, ɗawainiyar dubiya da sauransu. To haka nan kai ma da ka bar nan za ka shiga wata sabuwar duniya ce, gwagwarmaya sabuwa fil tana can tana jiran ka. Ko dai ka shiga ta kasuwanci, ko ka shiga ta aikin gwamnati, ko ka shiga ta siyasa. A duk waɗannan gwagwarmayoyin da za ka shiga, lokacin ka ba da yawa. Yanzu ne kake da lokaci mai yawa kuma mai tsada wanda ya kamata ka tsaya ka yi abin da ya kamata da shi. Sannan duk wani abu da ka san baka iya ba ko kake tsoronsa, to ka yi ƙoƙari ka iya shi a yanzu. Ka yi ƙoƙari ka iya shi a yanzu. Idan ka fita, ba ta ne babu damar iyawa ba, amma dai yana da wahalar iyawa. Abin da nake nufi da wannan magana a cikin mutane, public speaking, sawa'an da kowane yare kake karatu da shi. Iya karatu da rubutu daban da kuma ka iya fuskantar mutane kai magana a gabansu, da kuma kowane irin yare. Da haka ɗan jami'a yana da damar ya samu irin wannan gogewar. In baka yi ta ba a yanzu, za ka fita daga baya kana neman ta da kuɗi ka siya, ba za ka same ta ba. Za ku ga manya da suka zama manya a ƙasar nan, wasu a yanzu suna komawa ƙasashen Turai, ana ajiye su a aji suna koyan wasu abubuwan da ya kamata a ce sun iya su tun a yanzu a jami'a, amma suka yi wasa da damar su suka wuce ba su iya ba. To da haka waɗannan shawarwari wanda suke a fuske, wanda na san kuma kuna da yawa, tunda ku ne waɗanda kuke cikin filin a yanzu, ku ba wa junanku, sannan ku yi haƙuri da junanku, sannan ku yi wa junanku da junanku nasiha da shawarwari. Idan aka ga ɗan uwa ya kama hanyar da bata dace ba, to a yi ƙoƙari a cece shi. Idan kuka ga ƙawarku ta zo jami'a, sai shedan ya hure mata kunne, ya nuna mata jami'a gidan ƴanci ne, ta yi abin da ta ga dama, ba mai sa mata ido, ta fita lokacin da ta ga dama, ta yi ƙaryar za ta je wani waje, ta tafi wani waje, to ba gulmarta za a yi ba. A haɗu a je a ja ta a jiki a yi mata nasiha. Wani ne aka ga yana shaye-shaye, ba gulmarsa za a zo ana yi ba, a haɗu a je a yi masa nasiha. To in Allah ya yarda, ta sanadiyyar nasiha ku da jansa a jiki zai sa Allah Maɗaukakin sarki ya cece shi. Sannan za ku ga waɗanda suke da rangwamen gata suna buƙatar taimako, kar a jira sai sun ce a taimaka musu. A rinƙa yin asusu na taimakon ‘yan uwa, na taimakon juna, na taimakon kai da kai. Wannan shine ‘yan uwantaka, kuma wannan shine abin da har bayan rayuwarku ta jami'a, da wanda aka taimaka da wanda ya taimakon, duk wanda ya tuna sai ya gode wa Allah da wannan damar da Allah subhanahu wata'ala ya bashi. Sannan malaman ku a yau su ne iyayenku, za su ba ku gudunmawa sama da ta iyayenku, za su yi muku abubuwa na iyaye ta fuskar nasiha da faɗa da rarrashi da ja a jiki, kuma uwa uba za su ba ku ilimi. Ku riƙe su a matsayin iyaye, kar ku yi sakaci da damar da kuka samu ta zaman ku tare da su. A watan wata rana za ku so irin wannan damar ta maimaitu, kuma ba dole ne ta maimaitu ba. Allah madaukakin sarki ya mana albarka baki ɗaya. Allah ya sa mu yi amfani da dukkan wata dama da ya ba mu a rayuwa. Kada Allah madaukakin sarki ya sa mu cikin waɗanda za su yi nadama ta wata dama da ya ba su ba su yi amfani da ita ba. Allah ya ba mu ilimi mai albarka. Allah madaukakin sarki ya sa mu zama kyawawan jakadu masu alkhairi ga kanmu, ga iyayenmu, ga kuma al'ummarmu baki ɗaya. Allah madaukakin sarki ya sa wannan ilimin da muke koyo ya zama hujja a gare mu, kada ya zama hujja a kanmu. Wannan makaranta Allah ya ƙara mata albarka, shugabanninta Allah madaukakin sarki ya ci gaba da yi musu jagoranci. Dukkanin yan uwa mahalarta, ɗalibai yan uwa na ne muku fatan alkhairi, musamman Malam Nasir, Profesa Mansur Ibrahim Sokoto, wanda da shi muka yi ta tattaunawa har zuwa na nan. Allah madaukakin sarki ya saka kowa da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.